Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump ya ce zai yafe wa tsohon shugaban Honduras Juan Orlando Hernandez, wanda ya jima yana zaman gidan yari a Amurka saboda tuhume-tuhumen ta'ammali da ƙwayoyi da kuma makamai. Da ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce ba a kyauta wa Mr. Hernandez ba. Batun yafiyar tasa ya taso ne duk da samaman da sojojin Amurka ke kaiwa kan ƙasashen yankin Caribbean da ke cinikin ƙwayoyi.
President Juan Orlando Hernandez was sentenced to 45 years.
Wakilin BBC ya ce an yanke wa shugaban Juan Orlando hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 45 a gidan yarin Amurka saboda laifin safarar ƙwaya da kuma makamai a shekarar da ta gabata. Mr. Trump ya kuma buƙaci al'ummar Honduras da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar da ke da sassaucin ra'ayi Nasry Asfura a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a gobe Lahadi. Gwamnatin Trump ta ce ta soke duk wasu matakai na neman mafaka bayan harbin da aka yi wa wasu jami'an tsaron ƙasa biyu a Washington, lamarin da ya janyo mutuwar ɗaya daga cikinsu. An ɗora alhakin harbin da aka yi a ranar Laraba akan wani ɗan ƙasar Afghanistan. Shugaban hukumar kula da shiga da fice na ƙasar Amurka, Joseph Ello, ya ce za a dakatar ne har sai an gama, wato har sai an tantance duk wani baƙo a ƙasar. Tun da farko shugaba Trump ya yi alƙawarin dakatar da ƙaurar jama'a zuwa cikin ƙasarsa gaba ɗaya ga ƙasashen da ya kira masu tasowa. Kamfanonin jirage da dama a faɗin duniya na aiki tuƙuru domin sanya wata manhaja a dubban jiragen su bayan da kamfanin jirgin Airbus ya bayar da umarnin yin kiranye ga fiye da rabin jiragensa da ke sassan duniya. Kiran ya shafi jirgi kirar A320, kuma an fitar da sanarwar kiranyen ne bayan an samu matsalar na'ura a wani jirginsa, abin da ya janyo kwamfutar cikin jirgin ta daina aiki. Kiranyen zai janyo fuskantar matsaloli da dama da kuma soke zirga-zirgar wasu jirage nan da kwanaki masu zuwa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Ukraine sun ce wani hari cikin dare da Rasha ta kai da jirgin mara matuki a Kiev, babban birnin Ukraine din, yayi sanadiyar rasa ran mutum guda da kuma raunata wasu da dama. An ji karar fashewar abubuwa a sassan birnin, inda harin ya kuma faɗa kan gidaje da dama, lamarin da ya haddasa rushewarsu da kuma kamawa da wuta. Harin ya zo ne a yayin da masu shiga tsakani daga Ukraine suka nufi Amurka domin tattaunawa akan yadda za a gyara shirin Amurka na zaman lafiya a Ukraine. Tsohon jagoran shiga tsakanin Andriy Yermak, wato shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Ukraine, baya cikin tawagar bayan murabus da ya yi a jiya Juma'a saboda badakalar cin hanci. Prime Minister Senegal Usmanu Sonko ya bayyana juyin mulkin da aka yi a makon na a makwabciyar ƙasar Gini Bissau a matsayin abin da bai kamata ba, inda ya buƙaci a bayar da damar a ci gaba da zaɓen da aka samu raunani a cikinsa.
Senegal's Prime Minister, addressing his parliament in Dakar,
Wakilin BBC ya ce da yake jawabi ga Majalisar Dokokin Ƙasarsa a Dakar, Prime Minister Senegal ya ce dole ne hukumar zaɓen Gini Bissau ta bayyana wanda ya samu nasara a zaɓen da aka yi a ranar Lahadin da ta gabata. Kafin bayyana sakamakon zaɓen, shugaban ƙasar mai ci Umaru Sissoco Embalo ya tsere zuwa Senegal, inda ya ce sojoji sun ƙwace mulkin ƙasar. Firaministan ya bayyana shakku akan abin da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya faɗa, wanda ya sanya idanu a zaɓen, ya ce ya ji kuma abin da ya janyo cece kuce aka dinga haɗa jitar cewa shugaba Embalo ne ya kitsa juyin mulkin da kansa saboda yana ganin kamar zai faɗa a zaɓen da aka yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi wa tsohon shugaban Honduras Juan Orlando Hernandez da ake tuhuma da fasar wato safarar miyagun ƙwayoyi a wata kotun Amurka a shekarar da ta gabata afuwa. Shugaba Trump ya sanar da hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth a jiya Juma'a, inda ya taya tsohon shugaban ƙasar murna tare da cewa an tsaurara hukuncin da aka yi masa, sannan kuma ba a yi masa adalci ba. An dai samu Hernandez da laifi a watan Maris ɗin shekarar 2024 kan haɗa baki da safarar akan safarar miyagun ƙwayoyi kamar hudar Iblis zuwa Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa a shafin nasa na sada zumunta na Truth, ya ce yana goyon bayan ɗan takarar masu tsatsauran ra'ayi Tito Asfura a zaɓen Honduras da za a gudanar a ranar Lahadi. Hernandez, wanda ɗan jam'iyyar National Party ne, ya zama shugaban ƙasar Honduras daga shekara ta 2014 zuwa ta 2022, sai dai an kai shi Amurka a cikin watan Afrilun shekara ta 2022.
Don tsayawa a gaban kotu kan zargin jagorantar safarar miyagun ƙwayoyi tare da haɗa baki wajen safarar ɗaruruwan tan ɗin hodar Iblis ta koken zuwa Amurka. An kuma yanke masa hukunci a wata kotu da ke New York bayan shekaru 2. Zaben ƙasar Honduras ɗin dai zai fi mayar da hankali tsakanin shugaban National Party Tito Asfura da kuma tsohuwar ministan tsaron ƙasar Mrs. Rixi Moncada ta jam'iyyar Libra masu sassaucin ra'ayi, sai Salvador Nasrallah na jam'iyyar Centrist Liberty Party. A saƙon da Trump ɗin ya wallafa a ranar Juma'ar dai, ya soki Moncada da Nasrallah, inda ya bayyana Nasrallah a matsayin ɗan gurguzu don kawai raba ƙuri'ar Moncada da Asfura. Haka kuma Trump ɗin ya bayyana Asfura da ɗan takara da ke kare demokuraɗiyya da faɗa da shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Shugaba Xiomara Castro na jam'iyyar Liberal Party mai sassaucin ra'ayi ne da yake mulki a Honduras tun shekara ta 2022, kuma yana da alaƙa mai kyau da Cuba da kuma Venezuela. Haka kuma Castro na da alaƙa mai ƙarfi da Amurka, inda ya ci alwashin ci gaba da ɗabbaka tsohuwar dangantakar ƙasashen biyu.
A gaida Khalifa Shehu Doka da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ake ci gaba da juyayi da alhinin rasuwar fitaccen malamin addinin Musulunci na Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda aka jana'izarsa a jiya a birnin Bauchi. Dubban mutane daga ciki da wajen Najeriya ne suka halarci jana'izar tasa, inda aka yi masa sallah a masallacin Idi na garin Bauchi kafin a binne shi a masallacinsa daga bisani. Sheikh Khalid Muhammad, wanda ya zo daga jamhuriyar Nijar, na cikin waɗanda suka halarci jana'izar, kuma ya shaida wa Zaharaddin Lawan da suka ji da rasuwar da farko.
Shehu Dahiru Bauchi da babar namu Shehu Maman Kaura Asha aminan juna na. Alaka su alaƙa ta mai ƙarfi tun da daɗewa, don mashayarsu mashayata wadda ya zama to mai tsada, babbar mashaya ita ta faida ta Shehu Maulana Shehu Ibrahim Yas. Can sun ka haɗu, sun ka san juna suna. Rubuci ya zo can ya riske mu. Cikin magana da ya muna, ya yi muna wasici, ya ce duk almajirin da kun gani kun gada na, ku tai ku samo naku ku hada da waɗanda da kun ka gada. Ya ce shi da kingin hirar da Shehu, ashe Allah bai nuha ba.
A lokacin da kuke za ku taho daga Nijar domin ku zo ku halarci wannan jana'iza, kamar kun kai ku nawa haka tawagar da kuka taho wannan alhini?
Taƙaice tawagogi suna da yawa, tunda wanda sun so zuwa Allah bai nawa sun ga zo, mun kai musu marmaki da sauran yan uwan namu da uwaye da almajirai. Mu dai wajen mota biyu mun ka taho. Da farko mun so mu shigo jirgi, ba mu samu jirgi Kano ba, sai mun shigo mota, mun fito da motocin mun ko ciki.
Kamar wani abu ne kake tunanin za a daɗe ba a manta da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba?
Tsayuwa ce ga addini Musulunci, da kiran da shi kai ga addini, da ɗariƙar Tijjaniya, da hidima ga faila, da kwaɗaita da mutane da shi kai ga karatun Kur'ani da riƙon ɗariƙa, da kuma sadar da zumunta da taimakon juna da haɗin kai a 'yan ƙasa musulmai da wanda ba musulmai ba. Shina son kowane a yi zaman lahiya, a bar faɗace-faɗace. Kullum ko da yaushe abin da ka ji shina cewa shina kiran zuwa zaman lahiya da zaman lahiya.
Kamar a tsakanin al'umma kenan haka?
Tsakanin al'umma kenan.
Yanzu menene fatanka game da rayuwar abin da ya bari a baya da kuma karantarsuwar haka?
Fata na da ɗiya ne da masoya ne da ni da kama ganin mu yi ƙoƙari mu yi koyi da shi, irin tsayuwa ta jajircewa ta ga addini, da jajircewa ta ga karatun Kur'ani da karanta suwa, da jajircewa ta ga wa'azi da umfanin suwa, da jajircewa ta ga ƙoƙarin haɗa al'umma su zama kai ɗai, da son zaman lahiya. Wannan abu ga hili shike, tunda kowa ya san abin da wanda aka ce mashi da rubuci, da wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba, ya ga aiki ne ya san shi. Yasa ba ka gani kamar wanda faɗi da cewa ne inda an yi kwana 3 ba a yi jana'izar Shehu ba, da garin abubuwa bai ɗauka mutane, saboda baiwar da Allah ya mai da tsayuwar da Allah ya mai. Kenan wannan ya gwada mana cewa ashe in ka tashi tsaye ga harkar Allah, ka riƙe da gaske, zaka samu irin naka, irin wanda abin da Shehu ta rubuce ya samu. Kowa na gurin yau irin matsayar da samun ga mutane da sun kowa ya jiya, da wanda musulmi da wanda ba musulmi, kaga sai ya zaburo shi zaka shi zo wurin jana'izar. Wannan falalata ta Allah, ‘'ya'yan da ya bari Allah ya haɗa hankulan su. Shehu ta rubuce irin aikin da ya yi, su ma su yi ƙoƙari kowa shi tashi tsaye shi koyi da shi.
Sheikh Khalid Muhammad, ɗaya daga cikin mutanen da suka je daga jamhuriyar Nijar domin halartar jana'izar Sheikh Dahiru Usman Bauchi a Najeriya kenan. Tarin za Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gayyaci tsohon ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin ƙasar Abubakar Malami San domin amsa wasu tambayoyi da hukumar ke son yi masa.
Tsohon ministan, wanda ya wallafa labarin gayyatar da hukumar ta EFCC ta yi masa a shafinsa na Facebook, bai bayyana dalilin gayyatar ba. Honorable Abubakar Bagudu Sabo ɗaya ne daga cikin makusantan tsohon ministan shari'a na Najeriya, a ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Gayyata ce irin wannan da hukumar EFCC ta saba yi ma 'yan ƙasa kan ana tuman su da wasu abubuwa idan sun riƙa ofisoshi na gwamnati ko kuma wani abu wanda adda sarƙaƙiya da ake son a samu bayani game da abin da ya faru a lokacin da yake aiki na gwamnati.
To ko shi tsohon ministan shari'ar ya gaya muku dalilin gayyatar tasa da EFCC ta yi?
Kamar yadda ka sani dai, EFCC tana da haƙƙin gayyatar duk wani ɗan ƙasa. Bisa ga haka kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malamin mutum na mai bin doka da oda. Da suka gayyace shi, shi da kai ne ya je hukumar EFCC domin ya amsa ko kuma hijin menene ake gayyata sa, domin abubuwan da ake gayyata sa ba a sanar da shi ba, kuma shi kuma bai sanar da magoya bayansa ba.
To ba kwa ganin kila da walaki wai goro a miya ita wannan gayyata?
To kamar yadda ka sani, kullum Najeriya idan kana cikin jam'iyya ta adawa ana samun irin waɗannan abubuwa suna faruwa akai-akai. Koyaushe ana ganin waɗannan abubuwan na gayyatar wasu waɗanda a cikin jam'iyyu na adawa. Amma mu ba mu da wani doka da oda, kuma mun san lokacin da ya aiki na gwamnati, lokacin da yana minista, lokacin mulkin marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mutum ne wanda ba ya aikata wani abu wanda ba bisa kan doka ba. So mu magoya bayan shi ba mu da fargaba, muna da ƙwarin gwiwa cewa tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami zai ansa tambayoyin da za a yi masa a lokacin da ya yi ayyuka tare da ma'aikatar shari'a.
To kenan kuna zargin wannan gayyata ba ta rasa nasaba da siyasa?
To ai ka san kullum a Najeriya waɗannan abubuwa idan kana ɗan adawa za ka ga ana gayyata 'yan adawa. Ai inda ba ya shiga jam'iyyar adawa ba za a gayyace shi ba. Waɗannan abubuwa suna faruwa ko da yaushe ana ganin su. In baka manta ba, kwanan baya an gayyaci tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufa'i, inda ya je hukumar EFCC ya ansa wasu tambayoyi. To irin waɗannan gayyata ne da ake wa waɗanda a cikin jam'iyyu na adawa.
Amma kuma duk da haka wani zai zargi cewa wannan gayyata ba ta rasa nasaba da wata badakala.